Kaigama TV YouTube channel. Kaigama TV YouTube channel.
Ko littafin nan Malikus Saif Ibn Ziyazin na ɗaya, fassarar Aliyu Abubakar Sharfaɗi. Idan dai ba ku manta ba, mun bar Ɗamatu ya ga Boka Aƙila inda take wa Malikus Saif bayani ta yadda zai shiga garinsu. Har ma ta ce, babata ta ce in gaya maka, idan ka ƙarasa gano garinmu ka ƙirga ƙofa ta tara a ɓarin gabas. Ƙofa ta 10 kusa da ita akwai wata bishiya, to ka raɓe a jikin wannan bishiyar za ka ga akwati, ka buɗe ka shiga ciki, ka girgiza igiyar da ke jikin akwatin sau uku, sai mu jawo ka sama cikin akwati mu shiga da kai cikin garin namu. Wadda Ɗamatu ta gama yi masa wannan bayani sai ta hau dokinta ta koma cikin birni. Shi ko Maliku Saif sai ya riƙa bin takun dokin yana tafiya har ya fara hango katangar birnin Kaimara. Daga nan sai ya juya yana bin ɓangaren gabas yana ƙirga ƙofofin ganuwa har ya ƙirga guda tara. A wancan shirin mun gaya muku cewa da ya hango ƙofa ta 10 sai ya rufe ta kamar yadda Ɗamatu ta gaya masa. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. To dai isa bakin ƙofar sai ya raɓe a jikin bishiyar nan, saboda duhun dare babu wanda zai gan shi. Ko da mutane sun zo wajen, yana maƙe jikin bishiyar nan. Can sai ya ga ana zuro akwati ɗaure da igiya daga kan katanga. Da ya ga akwatin ya sauko ƙasa sai ya je ya buɗe ya shiga yadda Ɗamatu ta gaya masa. Sannan ya ja murfin akwatin ya rufe. Su kuma can Amatu da babarta Boka Aƙila da suka ji an girgiza igiyar sau uku, nan da nan sai suka ja akwatin suka shigar da shi cikin birni, suka fito da shi suka wuce da shi zuwa gida. Da suka kai Maliku Saif gida sai Boka Aƙila ta kawo masa abinci ya ci, ya sha ruwa ya huta. Bayan ya huta sosai, Boka Aƙila ta ce, barka da zuwa Maliku Saif ɗan sarki Ziyazana. Maliku Saif ya amsa mata da cewa yauwa. Ta ce, ka zo wannan ƙasa tamu ne domin neman littafin tarihin Nil, kuma ni ce zan taimake ka ka samu wannan littafi sakamakon kasancewar kai ne zaka aure ta. Da Maliku Saif ya ji haka sai ya tambaye ta ya ce, to wai shi wannan littafi menene amfaninsa da har ya sa mutanen wannan ƙasa taku suke tsaronsa sosai har ma suke bauta masa? Boka Aƙila ta ce, ai shi wannan littafi a cikinsa ne aka yi bayanin yadda za a jawo kogin Nil, kuma duk ƙasar da ta mallaki wannan littafi to wannan ƙasar fari na rashin ruwa ba zai taɓa samun ta ba, kuma ƙasar za ta samu arziki da yalwa na albarkatun ƙasa. Haka kuma duk mutumin da wannan littafi ya zamto a hannunsa to shine zai mallaki duniya. To saboda haka tun iyaye da kakanni mutanen wannan ƙasar suke girmama shi har kuma suke bauta masa. Kuma tarihi ya nuna cewa wani baƙo zai zo ya ɗauke shi wannan littafi. Saboda haka ake bai wannan littafi tsaro tun shekaru da yawa da suka wuce. A wannan lokaci sai suka ji gunkin tsafin nan Gammazi ya fara cewa, mutanen Kaimara, ga baƙo ya shigo ƙasar ku cikin wannan daren. Ya faɗi haka har sau uku. Nan da nan sarki Kamrunu da duk jama'a gari aka fito, aka yi ta bincike lungu-lungu, sako-sako cikin gari ana neman baƙo, amma ba a gan shi ba. Da Maliku Saif ya ji hayaniyar mutane sai tambayi Boka Aƙila ya ce, in ce ko dai ba za su shigo nan ba? Sai boka ta ce, kada ka damu, ba za su shigo nan gidan ba. Ya kuma tambayar ta ya ce, to me yasa kika ce ba za su shigo nan ba? Boka ta ce, ai duk manyan bokayen sarki Kamrunu su 360 ni ce shugabansu, a ƙarƙashin iko na suke, kuma su waɗannan bokaye su ne suke tsaron wannan littafi, saboda haka kaga babu yadda za su shigo nan gidan. Da gari ya waye, Boka Aƙila ta aika Ɗamatu gidan makwabcinsu wani masunci, ta siyo wani ƙaton kifi ta kamata. Da Ɗamatu ta ka kifin sai Boka Aƙila ta feɗe shi, ta kwashe duk kayan cikinsa, ta sa ƙafafuwan Maliku Saif a cikin kifin, ta mai ta ɗinke cikin kifin. Sannan ta ɗauko wani ƙaton tsuntsu ta ɗaura Maliku Saif a wuya, sannan ta ɗaura masa igiya a ƙirji, ta kuma zura shi cikin rijiya, ta ce da shi, kada ka damu, na yi maka wannan ne domin na ɓata hankalin bokaye ma'abota tsafi da sarki zai sa su buga ƙasa su gano inda kake. Boka Aƙila ta shirya ta tafi fada. Da zuwan ta fada sai ta tarar ta cika maƙil. Ta faɗi gaban sarki ta gaisuwa, ta koma wajen zamanta ta zauna. Zamanta ke da wuya sai sarki Kamruni ya ce da ita, dama ke nake jira ki zo, domin je Gammazi ya mana kuwa da cewa wani baƙo ya shigo wannan gari. To ina so ki sa yaranki su buga ƙasa su binciko mana inda wannan baƙo yake a cikin garin nan. Nan da nan Boka Aƙila ta umarci boka nan 360 da ke ƙarƙashinta da su buga ƙasa su binciko. Bokaye suka duƙufa Suka zana alƙalman duba a kan rairayi suka shiga aikinsu. Haka suka yi ta yi har wani dogon lokaci, su zana, su duba, su shafe, su sake bajewa, su zana wasu alƙalma, sai nazarinsu. Can sai duk suka shaida Boka Aƙila cewa sun ga wannan baƙo a cikin dubansu. Ko da sarki Kamrunu ya ji sun ce sun gan shi, sai fara ta ce, yana kuka gan shi? Maza ku gaya mun. Boka nan suka ce shi da wannan baƙo gashi can mun gan shi cikin duhu, kuma kifi ya haɗe shi, ga kuma wani tsuntsu ya kama wuyansa. Da sarki ya ji wannan magana sai ya fusata ya ce, wannan wace irin magana banza ce haka kuke gaya min mara ma'ana? Sai Boka Aƙila ta farat ta kama bokayen nan da faɗa, tana cewa na hawa gaya muku ku daina cin abinci da yawa domin zai hana ku aiwatar da binciken ku daidai, amma kun ƙiji. To ga irin tana yanzu kun binciko wa sarki shirme. Da sarki ya ji haka sai ya sa aka sare bokaye biyar kai daga cikin su, sannan aka tashi daga fadanci. Aƙila ta koma gida ta fito da Maliku Saif daga rijiya ta cire masa wannan kifi da tsuntsun da ta ɗaura masa, sannan ta kwashe labarin duk abin da ya faru a fada ta gaya masa. Maliku Saif ya ce lallai kina da yawan hikima, da ba dan kin yi min haka ba da bokan nan sai sun gano inda nake. Haka suka yi ta hira tsakanin Maliku Saif da Boka Aƙila da ita Damatu har dare ya raba, sannan suka kwanta bacci. A rana ta biyu Aƙila ta kamo wata barewa ta ɗaura mata fuka-fukan tsuntsu a bayanta, sannan ta sa Maliku Saif ya durƙusa ta ɗaure shi a jikin barewar, ta kuma ɗaura wata igiyar ta raba ƙafafuwan barewar da ƙasa, ta shirya ta tafada. Da zuwan ta sarki ya umarce ta da ta sa bokayen nan su kuma buga ƙasa su binciko inda baƙo yake. Nan da nan ta umarci bokaye suka kama aiki. Can sai suka ce sun gan shi. Sarki ya tambaye sai yana ina? Bokaye suka ce ai gashi can wata barewa mai fuka-fukai ta tashi sama da shi. Nan da nan ran sarki kuma ɓaci ya ce, ya kuke kawo min wasa? Kun taɓa jin an ce yau ga barewa da fuka-fukai? Wannan arenin hankali ne. Yasa aka kuma yanka bokaye biyar. Fada ta tashi. Boka Aƙila ta koma gida tana dariya. Ta je ta kwance Maliku Saif ta zauna suka ci gaba da hira tana ba shi girma. A rana ta uku Boka Aƙila ta kama barewa ta yanka, ta tari jinin a cikin wata tasa katuwa, sannan ta ɗauko wani dutse mai matsakaicin girma na zinare ta sa shi cikin jinin nan. Ta ɗauko wata tasar wadda ta fi waccan girma ta zuba nono a ciki, ta ɗauko tasar nan mai jini ta sa ta a cikin mai nonon, sannan ta kuma ɗauko ta ƙatuwar tasar ta zuba ruwa a ciki. Ta ɗauko waɗannan tasoshi guda biyu mai jini da mai nono ta sa su cikin wannan babbar tasa mai ruwa a ciki. Sannan ta sa Maliku Saif ya taka dutsen nan na cikin tasoshin ya tsaya a kai. Da zuwan ta fada kamar kullum, sarki ya ce ta umarci bokaye da su fara aiki. Ta umarce su suka fara, suka yi ta yi, suka yi ta yi, su yi su sake, su yi su sake har sau uku. Can sai sarki ya ce, ya ne har yanzu kun kasa bani bayanin abin da kuka gani? Bokaye suka ce tunda dai Boka Aƙila ke ce shugabanmu, to zo ki ga abin da muka binciko ke ki ga sarki, domin mu mun daina faɗa. Sarki yana cewa mun yi masa shirme, yana sawa ana kashe mu. Ko da sarki ya ji wannan magana ta bokaye sai ya ce haka ne, yau ke ce za ki gaya mun tunda su sun kasa. Boka Aƙila ta ce a'a, ai su ne za su gaya maka. Dalili kuwa ni yanzu shekaru na sun yi nisa, na tsufa, ina so na horar da waɗannan bokaye ne kan mai da hankali da ƙwarewa wajen harkar tsafi, domin ko da na mutu su za su zama masu taimakonka. Shi yasa na ƙin wannan aiki da kaina, nake sa su su binciko, amma saboda rashin jin magana nayi nayi kullum sai su ciko cikinsu da abinci zo su ta yin shirme. Da sarki Kamrunu ya ji wannan bayani nata sai ce ƙwarai wannan yana da kyau, kin yi gaskiya. Boka Aƙila ta ce da bokayen nan su faɗi abin da suka gani. Suka ce to shi da wannan baƙo yanzu haka gashi ce yana tsaye akan wani dutse na zinare, kuma shi wannan dutsen yana tsakiyar kogin jini ne wanda ke kewaye da katangar ƙarfe. Bayan wannan katangar kuma wani kogin ne na nono, shi ma gewaye da katangar ƙarfe. Bayan ita ma akwai wani kogin na ruwa gewaye da katangar ƙarfe. Ko da sarki ya ji haka sai ransa ya ɓaci matuƙa, ya yi umarnin da yanka duk waɗannan bokaye. Nan sai Boka Aƙila ta ce da sarki a'a, kar a yanka su, kai musu abuwa, ni da kaina zan kamo maka wannan baƙo da hannuna na danƙa maka shi. Sarki ya saki bokaye sannan ya tambayi Boka Aƙila ya ce to yaushe zaki kawo min shi? Boka ta ce ka bari sai ƙarshen watan nan.
In ranar idin mu ta ranar ibadan mu, ran nan zan nuna maka baƙon. Sarki ya ce to shikenan. Aka tashi daga fada, Boka Akila ta koma gida kamar yadda ta saba. Suka zauna suna cin abinci tare da ita Damatu da Maliku Saif, tana ba su labarin duk abin da ya faru a fada. Da Maliku Saif ya ji wannan labari sai hankalinsa ya kwanta, ya dubi Damatu yana mai begen irin tsananin kyawun halittarta. Yayin da Damatu ta fahimci Maliku Saif yana mai kallo a gare ta irin na masu bege, sai ita ma ta kama kallonsa cikin murmushi tana begen kyawunsa. Haka dai suka yi ta soyayya har zuwa wasu 'yan kwanaki. Wata rana Maliku Saif da Damatu suna zaune da mahaifiyarta Boka Akila suna hira. Sai Boka ta ce to gobe ne fa ranar fita idin masu bautar littafinmu, kuma gobe ne ranar da ne wa sarki Kamruna alƙawarin zan nuna masa baƙo. Ko da Damatu ta ji haka sai ta ce da uwarta, yanzu gobe za ki nuna masa shi? Sai uwarta ta ce haba 'yata, ya za in kashe kaina da kaina? Idan har na nuna Maliku Saif aka kashe shi, to zan iya miƙa kaina da kaina ga halaka. Ki tuna fa 'yata, ba ni da wani a duniyan nan in ban da ke. Ke kaɗai na mallaka a duniya, kuma ni yanzu rayuwata da duk wani abu da nake saboda ke nake. Saboda haka ya za a miƙa wanda farin cikin ki da walwalarki ya sallada kansa cikin halaka? Ai san wannan ba za ta yi ba. Kin taƙaice miki zan iya fansan Maliku Saif daga dukkan halaka ko da zan yi ta raina. Ko da Maliku Saif ya ji wannan kalami na Boka Akila sai ya murna da farin ciki, ya kuma ce yake wannan boka ma'aboce hikimomi da dabaru, Allah ya bani ikon saka miki bisa wannan taimako da kika yi. Boka Akila ta ce ai ni bana buƙatar ka saka min da komai, illa kawai ka auri wannan yatawa Ramatu, domin in abin duniya ko wani abu nake so to da wannan sana'a ta ta bokanci zan same shi. Maliku Saif ya murmushi ya ce da Boka Akila, ai tunda wannan 'ya ta kiɗa mata tana sona, ni ma ina son ta, in Allah ya rabo na ce to ba makawa sai na aure ta. Amma fa ki sani kafin na aure ta sai na fara auren Shamatu tukuna. Boka Akila ta ce madalla da wannan zance naka, shikenan ba komai. Maliku Saif da Damatu suka fito suka bar Boka Akila a wannan ɗakin ta ci gaba da bokancinta, su kuma suka koma wani ɗakin suka ci gaba da hira. Can suna cikin hira sai Maliku Saif ya ce da Damatu, ina so ki neman min izini wajen babarki, gobe idan za ta fita zuwa wajen idin littafi ta tafi da ni, domin na ga yadda suke wannan bauta, kuma daga sarki Kamrunu na ga iya yawan sadaukansa. Ko da Damatu ta ji wannan magana ta Maliku Saif sai hankalinta ya tashi ta ce ya abin begena, yaya kake nema ka kai kanka da kanka ga halaka? Domin in har ka fita jama'a suka ganka to ba makawa sai sun halaka ka. Kuma ganin wannan bauta tasu ba zai amfane ka da komai ba, tunda kai musulmi ne, ai wannan san ba zai yiwu ba. Da Maliku Saif ya ji haka sai ya ce ai ko ne ina ganin ya zama wajibi a kanki ki so abin da nake so. In dai gaskiya ne kin kasance mai ƙaunata, to ni lalle ina so gobe na je wannan waje. Suna cikin haka sai Boka Akila ta juyo hayaniyarsu, sai ta fito ta shiga ɗakin da suke ciki, ta tambaye su ta ce menene ne ji kuna jayayya tsakaninku? Damatu ta gaya mata abinda Maliku Saif ya gaya mata, cewar yana so gobe a fita wajen idin bauta tare da shi. Ko da Boka Akila ta ji wannan magana sai ta ce haba ɗana, ka kwantar da hankalinka, ni na yi maka alkawari da sannu zan ɗauko maka wannan littafi na baka. Amma yanzu muddin na tafi da kai wannan waje, gane ka za a yi, tunda kai kaɗai ne fari a wannan ƙasa, kuma ana gane ka dukkan jama'a wurin za su far maka ne da sara, kai sai sun yi kace-kace da namanka kamar auduga da kakkiya. Duk da wannan magana zuciyar Maliku Saif bata kare ba, ya dage akan shi lalle sai ya je. Suka yi tararrashinsa akan ya haƙura, amma ina, ya ce shi sai ya je. Haka Boka Akila da Damatu suka haƙura suka ƙyale shi akan goban za a tafi da shi. Gari na wayewa Boka Akila ta ɗebo wani baƙin turare cikin wata kwalba ta zuba a cikin ruwa ta ce Maliku Saif ya wanka da shi. Ya wanka kamar yadda ta umarce shi. Yana gama wankan sai ga fatar jikinsa tare ne da ruwan turaren nan, ya zama shi ba fari ba shi kuma ba baki ba. Boka Akila ta bashi wasu kaya irin na yaranta ya sa, ta ce to yanzu zan tafi da kai, amma in mun fita kada kai wa kowa magana, kuma kada wani ya maka magana ka amsa. Maliku Saif ya ce to ni wa ma na sani da zan yi masa magana, ni ma kuma wa ya san da balle har ya min magana. Suka kama hanya. Boka Akila na gaba, Maliku Saif na rataye da jakar bokancinta tare da sauran yaranta zuwa fada.
Da suka shiga fada, Boka Akila ta faɗi ta yi gaisuwa gaban sarki, ta koma ta zauna. Maliku Saif da sauran yaran ta suka zauna kusa da ita. Sarki ya ce da Boka Akila, to yau fa ita ce ranar da kika ce zaki kawo min bakon nan, ina bakon yake? Boka ta baje kayan bokancinta, ta yi 'yan tsatsuba tsatsubanta, can sai ta girgiza kai ta dubi Sarki Kamrunu ta ce, ai wannan bako ya fita daga garin nan ya gudu, wannan shine abin da na gani. Ko da Sarki Kamrunu ya ji haka sai ransa ya ɓace, ce haba ya ke wannan boka ma'abocin yau hikimomi, ya zaki faɗi wannan magana bayan tarihi ya nuna cewa in wannan bako ya shigo wannan gari ba zai fita ba sai da wannan littafi. To in ko zancen ki ya kasance gaskiya ne, ya fita daga wannan gari, to littafi da ya riga ya ɓata kenan. Boka Akila ta ce, ya kai wannan sarki, ina so in sanar da kai cewa wannan littafi yana nan, babu wanda ya taɓa shi. Yanzu kawai mu tashi mu fita wajen bauta. Sarki ya ce, in ku haka ne wannan littafi yana nan, to ba za mu fito da shi ba domin bauta har sai kin nuna mana bakon nan, domin kar mu buɗe muna sujada ya faki idan mu ya ɗauke shi. Boka Akila ta ce, babu komai, mu je mu buɗe mi bautan mu, domin shi kansa littafin yana tsare kansa da kansa. Da Sarki Kamrunu ya ji wannan magana sai ya ce, kamar ya yana tsare kansa da kansa? Boka Akila ta ce, ai shi wannan littafi akwai wani tsafi da aka yi masa wanda idan wanda zai ɗauke shi shiga wajen da yake zai faɗo daga inda yake ya zo ya zaga mutumin so uku ya kuma faɗi kan kafarsa. To kaga ko da mun ga haka sai mu kama shi mu aiwatar da hukunci a kansa. Sarki Kamrunu ya ce, to ai shikenan, ku tashi mu tafi mu gani, idan littafin yana nan mu yi bautan mu, in kuma baya nan mu jimamin asara. Sarki da dukkan jama'a suka ɗunguma zuwa ɗakin da wannan littafi yake. Suna cikin tafiya sai Boka Akila ta kusanci Maliku sai ta raɗa masa ta ce, idan mun je wannan ɗaki ka tsaya daga waje, kada ka kuskura ka shiga ciki, domin in ka shiga ciki littafin zai nuna ka, kuma duk jama'a wannan waje za su yi maka ca su kashe ka. Maliku sai ya ce to. Da isa su wannan ɗaki, sarki ya sa mukulli ya buɗe ƙofar ya shiga tare da Boka Akila, sannan sauran jama'ar ƙasar suka yi ta shiga, wasu kuma suna daga waje sun yi sahu-sahu. Shi dai wannan ɗaki da littafin yake ciki an gina shi ne da baƙin dutse, faɗinsa zira'i 1000 ne ta kowane ɓangare. Shi kuma littafin yana ƙulle ne a cikin wasu adaku guda uku, wata cikin wata. An yi wani ɗan gini inda aka ɗora akwatin littafin a kai. Sarki Kamrunu ya buɗe akwatin ya ga littafin yana nan babu inda ya je, sai fito da shi ya ɗora shi akan murfin akwatin ya sunkuya masa sujada. Da sauran jama'a su ma suka yi ta sujada ga wannan littafi. Can shi ko Maliku Saif sai ya riƙa rayawa a zuciyarsa cewa ai kawai ya shiga ya ɗauki littafin, gashi kuma ya ce da Boka Akila ba zai shiga ba. Can kawai sai yanke shawara ya shiga ya ɗauko littafin, sai ya shiga ɗakin. Yana shiga ko sai littafin nan ya yo tsalle ya zo gabansa ya gewaya shi har sau uku, sannan ya faɗi kan kafarsa. Littafin na faɗawa kan kafarsa sai duk jama'a suka ɗago daga sujada suka ganshi. Sarki Kamrunu ya nuna Maliku Saif ya ce, ga baƙonmu nan maƙinmu wanda zai raba mu da littafin, maza ku kashe shi. Nan da nan duk jama'a suka taso Maliku Saif da takubba a zare. Da ya ga haka sai nan da nan ya harzuka, gashin jikinsa ya miƙe, ya rinƙa yin gurnani kamar na zaki mai jin yunwa. Ya wuf ya suru wani sadauki ya karya masa kashin baya, ya ɗauki takobinsa ya kan jama'ar da ta taso masa yana saran su, su ma suna kawo masa sara yana karewa. Kafin wani lokaci wuri ya kace-kace da jini. Haka dai Maliku Saif ya taya ƙasa har rana ta faɗi. Sarki Kamrunu ya tsawa ga mutanensa ya ce, kai can ku, ya duk taron nan naku mutum ɗaya gagare ku, tun safe kuke yaƙi da shi amma kun kasa kama shi, sai ƙarar da ku yake yi. Can saboda yawan kai sara da Maliku Saif yake yi sai takobinsa ya kare. Ya da shi ya rumbaci wani sadauki ya fusge mashinsa ya ci gaba da yaƙi, yana ja da baya yana neman ƙofa ya gudu. Yana cikin wannan tafiya da baya sai taka kan wani mutum da ya kashe, sai zame ya faɗi ƙasa. Nan da nan sadaukai suka wuf suka danne shi suka ɗaure tamau suka ja shi a ƙasa har gaban Sarki Kamrunu, suka ce ga maƙiyinmu ya zo hannu. Sarki ya dariya ya ce, ai ba zan kashe shi ta hanya mai sauƙi ba sai na azabtar da shi tukuna. Yanzu ku je ku ci gaba da tsare shi, gobe da safe ku je ku jefa shi cikin rijiyar Duhana, ku zo min da labari fada. Sadaukan nan suka ja Maliku Saif suka kai shi kurkuku suka shiga gadinsa. Bayan an gama wannan, Sai sarki Kamnunu ya dubi Boka Akila ya ce da ita, ya kika ce mana baƙo ya gudu, amma gashi muka ganshi muka kama shi anan? Boka Akila ta ce, ai shi wannan baƙo yana da ilimin bokanci, shi ma shi yake yana ɓoye kansa da shi, shi sa muka kasa binciko shi, amma saboda na san wannan littafi zai bayyana mana shi, shi yasa tun farko na ce ka bari sai a wannan rana, shine zan nuna maka shi, kuma na matsa maka don ka fito da wannan littafi. Kaga yanzu gashi ya nuna. Sarki ce, madalla da wannan hikima taki, lalle kin cancanci yabo, saboda irin waɗannan hikimomi naki kike da matsayi mai girma a wurina, kuma nake son kasancewa tare da ke a kowane lokaci. Boka Akila ta koma gida cikin baƙin ciki da jimamin irin halin da Damatu za ta shiga idan ta ji wannan labari. Bayan da gari ya waye da sassafe, Boka Akila ta tafi bayan gari wajen rijiyar nan da sarki ya ce a jefa Maliku Saif. Da zuwanta sai ta tarar da sadaukan nan sun fito da shi za su jefa shi. Ita dai wannan rijiya Duhana tsakiyar wani dutse take, tana da murfi na bakin ƙarfe mai nauyi wanda ƙarti 50 ne suke taruwa su ɗaga shi. Zurfin rijiyar kuma ya kai gaba 500, babu ruwa a cikinta. A wannan lokacin rijiyar shekarar ta 60 ba a buɗe ta ba, sai a wannan rana ana buɗe ta sai wani wari da hayaƙi suka rinka fita daga cikinta. Haka mutanen nan suka ɗauki Maliku Saif za su jefa shi a ciki. Sai Boka Akila ta san lallai idan aka jefa Maliku Saif cikin rijiyar nan to babu makawa kafin ya je ƙasanta ya mutu. Sai ta ce wa sadaukan nan, ku dakata kada ku jefa shi haka. Ba ku ji abin da sarki ya faɗa jiya ba? Ya ce ba zai kashe shi ta hanya mai hanzari ba sai ya ɗanɗana masa azaba tukuna. Idan kuka jefa shi nan da nan zai mutu kafin ya je ƙasan wannan rijiya. Abin da za ku yi shine ku ɗaura masa igiya ku zura shi a hankali har sai ya kai ƙasan rijiyar da ransa, sannan sai ku rufe shi. Kun ga sai ya ɗanɗana azabar yunwa da ƙishirwa kafin ya mutu. In kuka yi haka kun iya da nufin sarki kenan. Da sadaukan nan suka ji wannan shawara ta Boka Akila sai suka ce, ƙwarai kin kawo dabara, haka za a yi. Nan da nan suka zura Maliku Saif cikin rijiya kamar yadda Boka Akila ta gaya musu, sannan suka ja murfin rijiya suka rufe, suka koma suka gaya sarki. Maliku Saif yana cikin rijiya ɗaɗɗaure, ga wari ga duhu ga zafi, sai sallalle ya halaka. Yana cikin wannan hali sai ya tuna da abin da Shehu Jayya da ya gaya masa ne ya dogara ga Allah. Sai Maliku Saif ya fara addu'a yana cewa, ya Ubangiji, ga na ɗaɗɗaure cikin rijiya, Allah ka kuɓutar da ni. Kafin ya rufe bakinsa sai hango na haske yana shigowa cikin rijiyar. Can sai ya ga wani mutum dogo a tsaye a gabansa. Maliku Saif ya ce, ga ni ina cikin halaka, ga wani kuma ya biyo ni rijiyar ma zai halaka ni. Sai ga mutumin nan tsayinsa na raguwa har ya dawo daidai da tsayinsa, kuma ya ji mutumin ya ce, na zo wajenka ne ka taimake ni ya sarkin sarakuna. Na shiga cikin bala'i da babu mai kuɓutar da ni daga cikin duniyan nan in ba kai ba dan uwana. Da Maliku Saif ya ji wannan magana sai ce, haba malam, ya ni da nake cikin wannan rijiya ɗaɗɗaure haka zaka ce wai na taimake ka, bayan kai a sake kake babu wani ɗauri tare da kai, to ta ya zan taimake ka? Mutumin ya ce da Maliku Saif, kai mun alƙawarin idan na kwance ka na fitar da kai daga wannan rijiya za ka taimake ni kai ma ya ɗan uwana. Maliku Saif ya ce, ƙwarai, idan ka kwance ni ka fitar da ni daga wannan rijiya, ai ya zama wajibi wajena in taimake ka nima. Sai mutumin ya ce da Maliku Saif, rufe idonka. Maliku Saif ya rufe idonsa jim kaɗan ya ce, buɗe. Maliku Saif na buɗe idanuwansa sai ya gan shi a waje kusa da rijiyar nan. Mutumin da ya fito da shi ya kwance masa igiyoyin da aka ɗaɗɗaure shi da su. Maliku Saif ya godiya ga Allah, sannan ya tambayi mutumin nan ya ce, kai kuwa ne kai? Mutumin ya amsa masa ya ce, ni ba namiji ba ne, mace ce, kuma ni aljana ce, 'yar sarkin fararen aljanu, sarki Abayaro. Ni suna na Aƙisa. Nan da nan ta juye ta koma budurwa. Maliku Saif ya ce, to yanzu wannan taimako ne kika ce zan yi miki? Nan za mu sa aya saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin Aliyu Abubakar Sharfaɗi wanda ya fassara wannan littafi Maliku Saif Ibn Ziyazin na ɗaya, mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya.